Allah ya sake sa na sake gamuwa da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda a lokacin da muka yi wacce hiran yana jam'iyyar APC ne mai mulki a Najeriya, amma yanzu ya sauya sheka tuntuni ya koma jam'iyyar ADP, inda yake takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin wannan jam'iyyar. Sha'aban, wannan na san ba sabon abu bane, amma watakila ga masu kallon wannan faifai, faɗa musu a taƙaice me yasa ka sauya sheka ka koma sabuwar jam'iyya ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Malam El Hikaya, abu dalilai ne da yawa waɗanda kusan ko da yaushe na samu dama na kan faɗa. Na farko dai, dama da kundin tsarin mulki ya bani. Idan nan yayi maka zafi, ka yi nan. Ko Alkur'ani Allah subhanahu wataala yake cewa inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Ƙasa ta ailwace take, in nan yayi maka zafi ka tafi nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, rashin adalci tsantsa da aka nuna a cikin jam'iyyata ta APC, musamman a jihar Kano. Mun sha faɗa cewa jam'iyyar APC a jihar Kano kusan shekaru 7 ko shekaru 6 mutum uku ne suke mulki a ciki. Duk abin da mai girma gwamna yake so, idan mai ɗakinsa ba ta so, ko shugaban jam'iyya baya so, ko kwamishinan ƙananan hukumomi baya so, to ka ɗauka wannan abin kawai kana ɓata wa kanka lokaci ne. Kwangila kai, idan baka je ka zauna da su ba, ba za ka samu kuɗinka ba. Ɗan fansho ne kai, kai ritaya, idan baka da alaƙa da mutane guda uku nan, ba za ka karɓi kuɗinka ba. Duk wani abu da kake nema a matsayinka na ɗan Kano, balantana takara. To wannan dalili ya sa muka ga cewa da ba dan mutanen nan sun ja da ikon Allah ba, su nuna cewa wane ne ni, na yadda ni ba kowa ba ne. Na faɗa Ubangiji cewa Allah, ka ji abin da ake ce min, wane ne ni da zan zo na ce don haka sai an yi min uku babu, a hana ni majalisar tarayya, a hana ni gwamna, kuma suka ce wai za su karar da duk abin da Allah ya bani. Ba su san duk abin da ake kashewa ba, al'umma ne suke kashewa, ni almajiri ne. Wannan dalili yasa na ga cewa an yi wa Allah karambani, an shiga gonarsa, don duk al'amari a hannunsa yake, kuma shi yake bayarwa, shi yake karbewa. Na duba Suratul Ali Imran, aya ta Alkur'ani da ta magana cewa Ubangiji shi ke karɓar mulki ga wanda ya so, ya ba ma wanda ya so. Ba ma karɓa yake ba, abin da ya ce ta izu man tasha wata zillu man tasha, fusgewa yake daga wanda ya so. Na ce Ubangiji, a lokacin da hankali na ya tashi aka yi mai karambani, na ce Allah, ka fusge mulkin jihar Kano daga hannun mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka ba da shi ga wanda ya siffanta shi da karamar halitta, wanda ya kira ni da sauro, a sauran ma ƙarami. Wannan a lokacin da muka yanke shawara za mu fita daga jam'iyyar APC, na yi takara, ana cewa ƙarya ne, ba zan iya takara ba.
Amma Sha'aban, kafin kai nisa, ai saurin ma'ana wai mai hana manya bacci ne.
Eh, to gashi nan ya hana su bacci. Don ina tabbatar maka, El Hikaya, da ikon Allah da girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yau za a yi zaɓe a Kano, gobe za ka ji labarin cewa an yi declaring Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ci. Babu wani tsoro da nake ji ko fargaba. Kawai mu shirye-shiryen da muke da koma ma za mu kwanta mai bacci. A'a, so muke mu yi abun nan da ake cewa cin alatsi na uwar mai ƙarya, wanda daga ɓangaren NNPP ɗin har maganar APC ba wanda ma yake da hurumin da zai tafi kotu. Irin cin da na yi na majalisar wakilai ta tarayya a lokacin, karka manta, gwamna ya yaƙe ni, duk da ina tare da shi, ko ban taɓa nuna mai cewa na san me yake ba. Ya kirawo 'yan jam'iyyata akan su kada ni. A wannan ranar da za a yi zaɓe, kwana ɗaya kafin zaɓe, aka sa duk wani masu ruwa da tsaki a municipal, a 'yan jam'iyyar APC da ɗan majalisar jiha da chairman na local government da chairman ɗin jam'iyya suka rubuta petition, aka kawai kwamishinan 'yan sanda don me a tsare ni. Amma Allah bai hana na faɗi ba, kuma Allah bai ba su ikon da za su samu nasara a kaina ba. To irin waɗannan farkar jaji sun yi shi lokacin ma.
Allah bai sa ka faɗi.
Allah bai sa na faɗi ba. Na yi cin da duk Kano ya ni ne na samu ƙuri'ar da tafi kowane ɗan majalisa rata tsakanin wanda ya kada, kuma wanda na kadan akan kujerar yake. Kuma a tuna tashin Kwankwasiya na shekara ta 2019 a cikin ƙwaryar birni, amma a haka na kada ɗan majalisar Kwankwasa da yake kai. To don haka nake wa Allah kyakkyawan zaton Allah nan da ya yi mana a da, to fa yana nan hayyin la ya mutu.
Amma shi Na ganka a wani bayan watakila ko an yi wannan zaɓen fidda gwanin ne, akwai wani taro da aka kai wani jawabi wanda ya nuna kamar ka so ka ci gaba da tafiyar APC ɗin, amma daga baya sai aka je ka koma
Baya mutuwa. Wato wannan abin da ya faru, mai girma gwamna da ya samu labarin cewa da gaske zan shiga zaɓen nan, Kuma aka tabbatar da cewa a cikin waɗanda su suka rubuta a matsayin delegate wanda za su zaɓi wanda za su zaɓen nan, shi ya rubuta su. Amma saboda ka san idan an yi abu ba daidai ba, sai Allah ya hana mutum nutsuwa, sai jikinsa ya fara mutuwa akan cewa wannan nasan fani za su zaɓa, saboda sun yi imanin cewa idan an je zaɓen dogari, idan wanda gwamna yake so zai cusa dan a rarrafe abubuwan da aka yi na laifi, shi ya sa to in an zaɓe shi a cikin jam'iyya, to in an zo zaɓen dogari zai faɗi. Sai suka ce za su zaɓe ni. Gwamna sai ya ce bai yadda ba, a tattaro mutanen nan, kowa ya ba da ƙuri'ar sai ya ce bai iya rubutu ba, a rubuta mai. Da gaske ne in ba su iya ba, kundin tsarin mulki ya halatta. Amma sai gwamna ya ce to abin da za a yi, kar ma abin nan da shigo wannan wurin zaɓen, duk yanda za a yi aje a tare. Aka ba da hotunan motoci na, aka ɗebo 'yan daba mota mota daga local government local government akan sauro, akan a hana ni shigowa. Don haka a je a gama zaɓe, in an tashi za a yi zaɓe, gwamna ya yi jawabi, ɗan takara ya zo ya jawabi, a kira wani bana nan, ina wakili na bana nan, bayan an hana mu shigowa a tunaninsu. Sai wani ya tashi daga cikin wancan ɓangaren gwamna sai ya ce ai Sha'aban ya ce ya janye takara. A to tun da ya janye, a kira local government local government a famin wane. To shikenan, ku na tafi kotu a matsayi na shari'a da Electoral Act na bana, abin da ya ce ba ni da locus standi da zan je na ce wai ina ma claiming cewa na yi takara. Za a ce yaya za a yi an saka abin nan a TV, in ƙarya ne, an sa a dukkanin gidajen rediyo, amma ban iya shiga ba bayan a wajen hana ni shigowa. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kaddara Sha'aban ɗin da suke tsammani ba irin Sha'aban ɗin da suke tunani ba ne ba a fili. Already na samu wannan bayanai, na shiga a kori kura, na shigo a ƙarƙashin mota, na shigo, na shiga wannan filin, har sai da na shiga aka gane na shiga. Wannan dalili yasa na canja akalar jawabin da suke tunanin zan yi, domin ni ban girmama.
Wato wannan taron ma da ba za ka samu damar shiga ba.
Haka suka yi tunani. Dan a kunne na ina jin yaran gwamna suna cewa ina Sharaɗan mai yanka shi. Dalilin da yasa kenan bayan da na shiga sai na tausasa harshe na, saboda ni mutane suna ɗauka ta kamar ina mara manya rashin kunya. A'a, haƙƙina nake nema, amma ina girmama shekaru. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku ba sa tare da mu: wanda bai jin karam tausayin yara, da kuma wanda bai girmama manya, da waɗanda ba su san haƙƙin malaman cikinsu ba. Don haka duk inda babba yake ina girmama shi, sai dai in ya zubar da girman zan daure na ga na yi abin da yake ba wai na reni ba, na kwatar yanci. Wannan dalili yasa na je ne wannan jawabi, na ce ba gaba muke ba, kuma dan na yi takara ba na ƙi umarninka ba ne, a ana so abin demokuraɗiyya ta aiki, amma a yi zaɓe a ɓoye kamar yadda doka ta ce. In an yi zaɓen nan a ɓoye, duk wanda ya ci zan zo ne mai murna. Amma suka kasa. Muka zo na ɗauki hujjoji da zan tafi da su kotu. Da suka samu labarin na ɗauki wannan hujjojin da bidiyo waɗanda constitution ya ce kar sai zaɓe, statutory delegate sun yi zaɓe. Da Allah sa ina APC, da zaɓen Kano za a fara rushewa. Kuma har yanzu ba fita da ran za a rushe shi ba, dan za mu shigar da wata sabuwar shari'a fil akan harkar, domin da farko da muka bar jam'iyyar sai muka ƙyale su. To amma sai muka ga sun ci gaba da karambani da yi wa Allah ganganci da maganar sau ɗaukar nauyin wasu shiga shari'a cewa wai su ne 'yan takara. Duk wannan ba shine ba, baya tsorata mu, amma za mu yi su ji inda daɗi. Almuhim, mun riga mun shigar da ƙara a jam'iyyar APC. Daga baya mutanen Kano suka taso suka taho Abuja, suka ce suna neman ɗauki. In an bar na APC, a ƙarshe an ji an yi abin da aka saba a kotu, APC ba za ta iya ci ba. Shi kuma wancan an bar shi, ita ma Kano ba za ta ci gaba ba. Saboda me? Saboda za a yi gwamna biyu ne. Mai gidansa in Allah bai bashi shugaban ƙasa ba, zai dawo ya kafa daula a yi fadar gwamnati gida biyu, shi yana gwamna, wancan yana gwamna. Sannan kuma duk abin da za a kawo wanda zai tafi da Kano ta ci gaba, idan mai gidansa ya ce kar a yi, ya zauna bayan da za a yi. Na uku, za a ci gaba da rigingimu na harkar bangaranci, Kwankwasiya, Gandujiya da sauransu. Mu development muke so, a kawo ci gaba, ba a ce waye sa hula kaza ba ko waye baya tare da ni a aƙida. Sannan kuma za a yi amfani da lalitar gwamnatin Kano a yi ta expanding harkokin jam'iyyar nan a garuruwa da dama, wanda mu abin da muke buƙata shine idan Allah subhanahu wataala ya bani gwamna a Kano, da ikon Allah da girman Allah, Kano sai ta zama na cewa a jihohin Najeriya babu garin da ya kai ta ci gaba wajen abubuwa na more rayuwa da mulki na adalci da ƙyale al'umma su zo su yi abin da suke ganin cewa shine daidai, wanda bai saba ma shari'a ta addinin musulunci da ta gwamnatin Najeriya ba ko kuma constitution na wannan ƙasa.
Amma Sha'aban, me fi damun ka ne a Kano, tunda gwamnatin baya, ba ma ita gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, ta ce ta yi gadoji, ta yi abubuwa. Shi ma Ganduje da ya zo ya ci gaba da wannan aikin state road, an ga ana ta shimfiɗa wasu irin Yau
Ana sa tile ɗin ban ɗaki? Alhaji, ƙauyanci ne. Ai an wuce. Bari faɗa ma wani abu. Wato shine abin da muke cewa rashin sanin duniya yanda take a yau.
Na farko dai, duk cikin wanda yake takara a Kano na fi kowa ƙuruciya, sannan kuma na fi kowa gogewa, na fi kowa sanin duniya, na fi kuma kowa sanin talaka, domin shekara 7 baya talaka ne ni, har yanzu ma talaka ne, amma ina nufin su ne abokanan mu'amala ta, ni ba kowa ba ne shekara 7 baya. Cikin taimakon Ubangiji, shugaban kasa bani aiki, na zo na mai PA, ba PN gwamna ba, ba PN chairman na karamar hukuma ba, ba PN member ba na National Assembly. Na zo ne shekara 4. Kai sanin kanka ne, ka san cewa cikin duk wanda muka yi aiki da su a ɓangaren yaɗa manufar shugaban kasa, ba wanda ya kai na fice a shekara 4n nan. Na kure, na yi iya ƙarshen tunanina da basirata da gudunmawata, na sauke haƙƙina. Daga nan na ce to, tunda ina so na zama gwamna, Ubangiji ina so ka kai ni majalisa ta ƙasa na ga yaya ake gabatar da kasafin kuɗi. Na je na shiga majalisar nan har Supreme Court, Ubangiji Allah ya tabbatar min da nasara ba tare da wani ne ya bani ba. Na zama zaman kaina nake. Aka to magana kwamiti, ne ce Ubangiji ina so ka bani kwamitin da ya fi kowane kwamiti ƙarfi don na san yadda rayuwa take. Wani kwamiti ne? Aka ce kwamitin tsaro da bayanan sirri. Na ce shi nake so. Haka ba a taɓa ba mu wani sabon zuwa ba ko sabon yankan rake ko kuma mai ƙarancin shekaru. Na ce Allah zai bani, a wurinsa nake nema. Aka buga aka raya, aka buga aka raya, Allah ya bani. Duk wani harka ta ƙasa na bayanan sirri da waye, duk satin nan muna sanin me yake faruwa. To balantana jihar Kano, kasafin kuɗi da nake ake zuwa a gabatar a gabana na hukumomin da nake duba su, waɗannan kasafin kuɗin na hukumomin nan guda uku gabaki ɗaya fi kasafin kuɗin da ake gabatar a jihar Kano. Kenan ni na je na gabatar ko kuma nazartar ba zai zama wani aiki mai wahala ba. Na uku, idan mutum ya duba na tsanaki, ya kalli yanayin yadda rayuwa take kasancewa da yadda duniya take juya da yadda tattalin arziki ke kasancewa, duk mutumin da yake tunanin zai zo ya gwamna a jiha kamar ta Kano, ya yi tunanin ɗan abin da ake samu daga tarayya 2.5 biliyan shine zai riƙe Kano, to ina tabbatar maka yana ɓata wa kansa lokaci, yana yin wato ganganci, kuma zai zo ya ji kunya. Mutum da 'yan shekaru 4 baya, wasu jihohi da yawa da ba sa iya biyan albashi sai da shugaban kasa ya bail out, wasu jihohi da ba sa iya biyan albashi sai da aka yi Paris Club. To a tunanina na riga na lissafa, sai na kalla na ga jihar Kano ita ce ta kusan 14 a jihohin Najeriya mafi daraja da suke samun kuɗi a cikin gida. A ce Kaduna ta fi mu, a ce Niger ta fi mu, a ce Benue ta fi mu, wannan abun kunya ne. Ana samun 2.5 biliyan a duk yawan al'umma da muke da su, da muka fi kowa yawan kasuwanci. Muka fito da dabaru a iya lissafin da muka yi a yanzu, da ikon Allah da girman Allah, in na zama gwamna, in Allah ya yarda, ba zan faɗi hanyoyin da za mu bi ba, kuma ba wai talaka za a takura ba, a'a, hanyoyi ne na harkar digital economy da za mu samu kuɗaɗen nan ba tare da al'umma ma san an same su ba. Kowane wata, in Allah yarda, za mu samu kuɗi akan wanda muke samu sama da biliyan 10 wanda zai shiga lalita gwamnatin jihar Kano. Na uku, akwai masana abubuwan da Allah ya ɓoye a ƙarƙashin ƙasa. Already mun yi engaging ɗinsu. Duk ƙananan hukumomin da suke Kano, babu ƙaramar hukumar da ba a je an yi research an gano abin da Allah ya ɓoye ba. Akwai local government ɗin da muke da iron ore, akwai inda muke da gold, akwai inda muke da, to duka gwamnatin jihar Kano da ikon Allah da taimakon wannan geologist ɗin, mutanen mu ne, aminan mu ne da suke daga wasu jihohin arewa waɗanda za mu bayyana sunansu nan gaba. Mun zo mun gano cewa a kowace local government akwai abin da Allah ya ɓoye. To za mu zo mu sami certificate na gwamnatin jihar Kano wanda za mu buɗe site kamar guda 53, mu je mu kawo investors a wannan layin kaɗai. In Allah ya taimake mu, duk watan duniya za a samu biliyan 4, biliyan 5. Za a rinka fito da abubuwan da Allah ya ba mu, mu gina garinmu. In Allah yadda za mu farfaɗo da kamfanin da suke Sharaɗa, Challawa da wato ainihin Fanshekara da kuma Bompai. Za mu yi sabbin industrial complex, za mu kawo manya-manyan mutane daga duniya da za su zo su yi taking over wannan kamfanin da kan domin matasan mu su samu aikin yi. Za mu yi ƙoƙari mun inganta noma domin mutanenmu na ƙauye da ke tafiya ƙasashen kudu suna shushaina, suna yin abubuwan da ba shi kenan ba, su dawo gida su yi noma mai inganci da za su samu arziki mai ɗorewa. Za mu inganta noma da kiwo da ikon Allah da girman Allah, da za mu ringa ɗiban akuyoyi muna gyara su, ana sa su a freezer, muna kai su ƙasashen Larabawa domin Kano ta samu abin yi. Za mu yi airport cargo a kusa da wannan airport ɗin wanda agricultural cargo ne, mu ringa ɗiban kayan amfanin gonan nan, a ce duk bayan wata ɗaya jirgi guda zai tashi da kamar kwantena kaza da abarba da za ta tafi ƙasashen can. Wani zai iya ce mini ai abarba ba ta fitowa a Kano. Already mun yi engaging masana harkar noma, sun fito mana da research yanda abubuwa kamar hot agriculture da abin da ake cewa screen house ɗin nan da wato green house, duk waɗannan abubuwan za mu kawo su da kimiyyar ƙirƙiro abin da baya yiwuwa.
Da gane kowace local government wani irin abu ne zai iya fitowa, ina za mu shuka dankalin Turawa, ina za mu iya shuka alkama. Kowace local government za ta yi specializing akan noman abu guda ɗaya. Za mu dawo da extension workers waɗanda za su je local government su zauna kusa da manoma, su yi abin nan da ake cewa demonstration land, irin yadda ake a da. Su zauna, ma'aikatan NADA ne, a'a, mutane ne da suka fito daga Audu Bako College of Agriculture, research institutions da muke da su a harkar noma. Yanda a hekta ɗaya idan da kana samun ton 2, yaya za a kawo kimiyyar da za ka koma kana samun ton 3? Yaya za mu nemo kayan da za a samu mechanization, wato abubuwan sarrafawa da noman cikin sauƙi? Waɗanne abubuwa za mu yi innovating wanda za su ƙarfafa wa mutane gwiwa su daina tsugunawa suna noma da fatanya, a ringa yin abin da zai burge su? Yaya za mu kawo iri da kuma takin zamani da kuma maganin feshi da zai daidai da wannan? Wannan a ɓangaren manoma kenan. A cikin gari za ka yi mamaki, har yanzu jiya mun je taro a karamar hukumar Dala, wanda wata ƙungiya ta kakakin Dala suka kira 'yan takarkaru suka tambaye mu, ne musu bayani cewa babu yanda za a ce Dala tana cikin birni wacce take da shekara 33 da wata 7 da kirkirarta. 1986 aka kirkiri karamar hukumar nan, amma har yau 89, har yau ba ta da ruwan sha a cikin Dala. Wannan ganganci ne kuma kuskure ne kuma karan tsaye ne da cin amanar al'umma. Wannan dalili yasa muka ce idan ka ɗauki jihar Dala, ka ɗauki jihar Osun, a lokacin da aka yi ƙididdiga shekara ta 2016, ƙaramar hukumar Dala tana da mutane miliyan 4.300 da wani abu. Jihar Osun gaba ɗaya tana da mutane miliyan 3 da wani abu, bata kai miliyan 4 ba ma a wani lokaci. Amma har yanzu ƙaramar hukumar Dala ba ta da ruwan sha da za a ce an shigar da shi cikin kulkul Adakawa da sauran unguwanni. Babu ruwan sha, za mu yi ƙoƙari mu ga an inganta ruwan sha. Babu ilimi, ya lalace, za mu yi ƙoƙari mu ga mun inganta ilimi. Babu harkar kiwon lafiya daga matakin gaggawa, za mu fito da dabaru, mun ma fito da su. Mun ɗauki adadin makarantun firamare da suke Kano, mun ɗauki adadin ajujuwan da suke Kano, mun ɗauki adadin ɗalibai daga aji 1 zuwa aji 6 da suke makarantun firamare na gwamnati, sai muka raba adadin ɗaliban nan zuwa waɗannan adadin ajujuwan da muke da su, sai muka gane adadin ajujuwan da muke buƙatar ƙari, domin yara muna so mu dawo ko mu ɗauki Abuja standard ko ECOWAS standard ko UNESCO standard, wanda za a ce mutum 30 aji 1 ko mutum 40 aji 1 ko 50. Amma za ka je ka tadda yara 60, 70, 80 ba za su gane komai ba. To ragowar ajujuwan sai mu zo a ce a shekara farko, da ikon Allah da girman Allah, mu gina su. Waɗanda suke a ƙasa kuma mu duba mu ga suna da abubuwan da ya kamata, akwai ƙofa, akwai window, akwai taga, akwai tile, akwai siminti, akwai rufi. In babu, yaya za a mu gyara? Sai mu kirkiro Educational Trust Fund, yadda za mu kirawo manya-manyan mutanen Kano da mutanen waje da muka san su, su zo su duba, muna buƙatar aji kaza, muna buƙatar gyaran aji kaza, ba sai kun ba mu kuɗi ba kamar yadda ake masu na yanzu, ku je ku gyara, ga wuri, ga hoton irin yadda muke so. Haka za mu yi a ɓangaren lafiya. Ɓangaren lafiya za mu yi ƙoƙari mu ga in Allah ya yarda, da ikon Allah da girman Allah, mazaɓa 484 mu duba mu ga ina ne suke da asibitocin shaka tafi. Idan da akwai, sun cancanta zama asibiti. In babu, a gyara. In da akwai, a gyara. In babu, a gina. Me da me ake buƙata? Ya zama na cewa ba yanda za a yi mara lafiya kai tsaye yana tashi ya tafi asibitin Murtala ko Nasarawa ko Malam Aminu, sai ka fara daga mazaɓa a duba ka. In abin ya fi ƙarfin su, sai referral ɗinka ta asibitin local government. Za mu duba mu ga kowace local government a cikin local government 44 suna da asibiti. In ba su da shi, yaya za a yi musu? Idan abin ya fi ƙarfin su, daga nan su turo ka asibiti da za mu yi guda ɗaya a kowane zone. Daga nan idan abin ya fi ƙarfin su, sai ka taho Murtala. Wannan dalili ne zai sa idan ka zo Murtala ba za ka tada mutane a kwance a ƙasa babu gado ba. Muna so mu inganta lafiya, mu inganta noma, mu inganta ilimi, mu inganta kasuwanci, mu gayyato manya-manyan masana a duniya da za zo su gyara garinmu a shekara ɗaya da rabi, da ikon Allah da girman Allah. El-Hikaya, in ka je Kano ba za ka gane ta ba saboda kyan gani da sauran abubuwa da aka canja mata fasali, da ikon Allah da girman Allah.
Sai dai za a ƙara wasu gadojin su ƙara sama.
Ba ma buƙatar gada mu. Mu za mu fitar da an Alhaji an ɗebi kuɗin local government. Shi ne yasa muka ce za mu ba ma local government 44 financial autonomy, su sami 'yancin kansu, su sarrafa kuɗinsu, su je su ringa ba da kwangiloli. Mu ɗan abin da ya samu mu gyara garinmu, kuma ya zama da cewa harkar gada mun manta da ita. An ɗebe kuɗin local government 44, an zo an yi gada ta biliyan 20. A zargin da ake, an ɗauki kusan rabin kuɗi an mairo wanda ya ba da. Wannan zargi ne, ba abu ne da ya kamata ba, abin da ake buƙata ba kenan. Shine dalilin da yasa titunan cikin gari suka lalace. 20 biliyan in ka sa ta a titunan Kano za ta gyara da yawa daga cikin su.
Shikenan Shaban, kafin mu bar Kano a taƙaice mu dawo Abuja. Menene sakonka ga gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
Wallahi sakona da shi kawai ya bar wa Allah al'amarinsa. Al'amarin nan na ɗan ƙaramin sauro ya huce tunani na ni kaina.
Wallahi azim, nasarori da muke samu da yadda mutane suke tahowa kai, wallahi da gwamna za a buɗe labule ya gane wanda suke tare da shi amma suna so su taimaka mana, ranar zaɓe suka zo suka ce babu ko sisi, amma dan su kuɓuta a wurin Ubangiji daga taɓargazar da aka yi da su, za su zo su zaɓe mu. To da da kansa sai ya sallama cewa wannan al'amarin na Sha'aban ba daga Sha'aban ba ne ba, daga Allah ne. Ya zo ya kwantar da kai, ya haƙura, ya miƙa mun mulkin nan salin alin, domin ba abin da zai hana Sha'aban cin zaɓe kafin 12 rana da ikon Allah da girman Allah, sai ƙudura ta Ubangiji. Amma ina tabbatar maka shirin da muke yi da ƙuri'a ta mutane talakawa, domin ni ɗan uwansu ne, ni na san ciwonsu, da matasa 'yan uwana wanda suka san na san ciwonsu, na san inda yake damunsu, wanda suka zo suka shirya ranar zaɓen nan. Kuma da wannan nake son daɗa gode wa Allah, na gode ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dangane da waɗannan matakai da aka ɗauka na canjin kuɗi. Daman mu ana cewa mai muke da su babu kuɗi, muka ce muna da ikon Allah, ba ni da kowane ubangida banda Allah subhanahu wataala. Duk 'yan takarar nan da suke takara a Kano, kowa wani ne ya tsaye da shi. Don haka wannan wani da ya tsaye da shi shine wanda zai naɗa masa wanda za su yi aiki, sannan kuma shine zai faɗa mai yadda za a yi aiki. Ni ko ba ni da ubangida sai Allahu subhanahu wataala. Don haka dama ba mu da kuɗi da za mu ɗauka mu ba mu talakawa. Talakawan nan ku je ku karɓi kuɗi a wurin Ganduje, ɗan abin da ya rage, in an zo zaɓe ku zaɓe ni. Ku ne za ku yi mulkin Kano, da ku za mu yi mulkin Kano nan da ikon Allah da girman Allah. Mai ɗakinsa ita ma ina ba ta shawara, mun ji ta shekaran jiya ko satin da ya gabata ta shiga kafar yaɗa labarai tana magana cewa Mai girma Hajiya Goggo tana cewa, mai girma shugaban ƙasa, muna roƙonka ka kuɓutar da mu daga halin da muke ciki.
Mai girma Hajiya Goggo.
Wannan sauro da ake cewa sauro ne ya shiga wata jam'iyya ya musu karfa karfa. Alhaji, constitution da electoral amendment ɗin nan ya tabbatar da cewa dan wata jam'iyya ba abin da ya shalle shi da wata jam'iyya. Wannan magana ce na shure-shure ne. Ku zo ku kashe wutar ku ta cikin gida. Cikin cikin gidanku akwai fitina, cikin cikin jam'iyyar ku akwai fitina. Ku tsaya iyanan ku daina shigowa jam'iyyar mu tafi ADP. Jam'iyyar ADP mai albarka jam'iyya ce ta al'umma da tarihi zai maimaita kansa na cewa wane bai isa ba, kuma Allah ya nuna masa ya isa.
Yawwa, to Sha'aban, da na so a gurguje ma dai, da na so na taɓo sauran 'yan takarar irin su Abba Kabir Yusuf na NNPP.
Kwata-kwata babu tsoro.
Irin su Sadiq.
Da ikon Allah da girman Allah, Abba, bari in faɗa ma wani abu.
Aminu Wali.
Abba ya fito daga local government ɗin Gwale. Da ikon Allah da girman Allah, a layin gidansa a local government ɗinsa zan kada shi. Da ikon Allah da girman Allah, a layin gidansu Gawuna a mazaɓarsa ta Nasarawa, a nan aka faɗi inconclusive. To har yanzu na fi shi ƙarfin mutane a wannan wuri.
Shi Sadiq Wali fa?
Idan ka taho Sadiq Wali, kakanninsa 'yan municipal ne, a municipal na fi kowa ƙarfin siyasa a yanzu cikin taimakon Allah. A kuma Nasarawa inda aka haife shi nan kuma a nan ƙofar gidansu wallahi zan kada shi da ikon Allah da girman Allah. Amma duk abin da muke magana shine Kano muke yi wa. In Allah ya bani gwamnati, da Nasiru Gawuna da Abba Gida Gidan da Sadiq ɗin da Salu Tanko ya kasan da Malam Ibrahim Khalil ɗin da Gwagwarwa, duka zan jawo su mu duba manufofinsa na alkhairi, su zo mu gina Kano tare. Ba wani maganar cewa wai har Gandujan ma idan da akwai wani abu na alkhairi. Jiya an tambaye ni me zan iya tunawa guda ɗaya da ya na alkhairi, wallahi na kasa tunawa. Har na kwanta bacci na kasa tuna wani abu guda ɗaya domin kaga
Har addu'a da ka sa kai wa shugaba Buhari yana London wani lokaci.
A'a, Wannan ai idan kai addu'a ba kanka kaiwa ba.
Shi ma duk ba alheri
Ai duk wanda yayi wa kansa wani addu'a kansa yawa maganar aiki na amana. Amma idan yanzu Gawuna ya ce zai dora daga inda ya tsaya, me kenan ya zai mana fasara? Sai da filayen mutane, yanka makabartu, yanka masallatai, yanka makarantu, yanka titi, ko kuma a hana 'yan fansho kuɗin albashinsu, ko kuma hana local government. Shine dalilin da yasa suka ɗauki mataimaki a matsayin kwamishina na local government, wanda shi ya fi sanin yanda ake sarrafa kuɗin local government. Ni na faɗa kuma zan daɗa maimaitawa. Allah subhanahu wa ta'ala ka dawwamar da zuciyata kan tunanin baiwa kowace local government 'yancinsu. Allah ka dawwamar da tunanina da sha'awata da tabbatarwa da masu fansho ba su haƙƙinsu. Allah, dukkanin wanda ya kwangila yake da haƙƙi, Allah ka ba mu ikon da za mu ba shi haƙƙinsa. Allah kar ka ban mu mu ci haram, kar ka ban mu mu ci riba. Allah ka sa Kano tafi kowane gari kyau a Najeriya.
A taƙaice, yawa wancan na san gwamnati dama tana da iko ta sai da abubuwa nata. In mutum yana kan gwamnati wannan irin manufofi.
To Allah kar ka ba mu wannan dama.
Yawa, to a nan Abuja, a shin nan ma dan takarar shugaban kasa, dan takarar jam'iyyar ka ta ADP kake ko kuma? Amma na ji kana ta maganar shugaba Muhammadu Buhari, ban san ko dai ko Gari ne ko ya ake?
Shi shugaba Muhammadu Buhari ubana ne. Shi mahaifina ne, na ɗauke shi uba, shi sa nake ce mai my life mentor. Da farko sanda na niyyar barin APC, tsakani da Allah na bata ne iyalanta. Na yi ƙoƙari, na yi sha'awar na zaɓi Bola Ahmed Tinubu da ni da mutane na gaba ɗaya a shugaban ƙasa saboda dalilai guda huɗu. Dalili na farko, Halaccin da suka yi mana a shekara ta 2015, wanda shine ya kawo shi abin inda yake a yanzu. Na ɗaya kenan. Na biyu, alkawarin da muka kulla tsakanin arewa da kudu, ko kuma zumuncin da suka yi mana 'yan kudu a wancan lokaci. Na uku shine waɗanda suke tare da shi da in Allah ya ba su nasara ya samu, to sun samu zai jawo su a jiki, kamar mai gida na Speaker Right Honorable Femi Gbajabiamila da kuma mataimakinsa, wato His Excellency Kashim Shettima. Duk waɗannan mutane na ne da muke zumunci, muke girmama juna. To amma daga baya sai wata fitina ta shiga ciki. Wato ni ban ce ku zo Kano ku bani kuɗi ba, ban ce ku je ku ɗaga hannuna ba, bana so ma a ɗaga hannuna. Allah kawai nake so ya ɗaga hannuna, kuma ya ɗaga. Abinda kawai nake so mai zumunci, mai martaba juna da ra'ayin juna. Amma sai a ce wasu wai daga wasu jihohi za su yi shigege kuma suna tare da Asiwaju, su shiga Kano suna bin mutane ɗauki ɗaiɗai na waɗanda suka yi imani suna tare da ni, kuma suka ce za su yi Asiwaju a sama. Sai a ce a'a, ba mu yadda ba, sai kayi Asiwaju a sama, kayi Nasir Gawuna a ƙasa. Wato za su shigar wa gwamna faɗan da ya kasa warwarewa. To waɗannan dalilai na ce to in haka ne, ba inda aka rubuta Alkur'ani ko hadisi dole sai na taimake shi. Mutane da yawa daga wasu jam'iyyu suna zuwa. Shi yasa a shekaran jiya na ba da sanarwar cewa har yanzu ni na koma kan katanga, ina kan tsakiya, zan iya taimakon Asiwaju idan mutanenmu mun yarda cewa mu yi shi, kuma waɗanda suke karambani sun daina sa baki, sun martaba ra'ayinmu da 'yancin da na samu na cewa zan iya koma wata jam'iyya ne takara. Na biyu shine zan iya yin Atiku Abubakar in ta kama. Na uku, in ta kama zan iya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya nuna ƙaunar sha'awar mu tafi tare kuma da ƙudurin zai a martaba haƙƙin juna, shikenan.
Wato amma yanzu dai kana karantar mutane ne?
A'a, ai muna kallon su ne mu ga wato iya gudun ruwansu. In sun daina karambani, to ba wani abin da zan yi, zan tsaya na taimaki Asiwaju gurgudan yadda za mu. Amma idan za su ci gaba da saran kafan mu ta ƙarƙashin ƙasa, ba su tunanin muna kallon su ba, to wannan babu dalili da zan ci gaba da kashe kaina a kansu. Za mu tsaya mu fito mu yi duk iya abin da za mu yi, mu ga cewa wanda muka ɗauka ga baki ɗaya collectively, domin mun haɗa wani gang mai ƙarfi. Wanda ya samu matsala da Kwankwaso ya to wurinmu, wanda ya samu matsala da Ganduje ya samu ya to wurinmu, wanda ya samu matsala da wasu 'yan siyasar ya to wurinmu. Mun haɗa team na mutane masu kishin Kano wanda muke so mu ɗaga Kano, mu fitar da ita daga halin ɗimuwa da fatara da talauci da mulki na family da take ciki, mu zo ma a zama al'umma ne suke mulki domin a ɗaga darajar al'umma mu. Kuma wannan bai hana mu aikin da muke a majalisa ba.
Alhamdulillah.
Ko a yau na gabatar da kuduri wanda sabon bill ne muke so za mu kafa wata hukuma da za ta zama na cewa ba a taɓa yin irinta ba a Najeriya, ita ce Quranic Research Center. Nigerian Quranic Research Center. Ba a taɓa yin wata cibiya a Najeriya ko wata doka mai sunan Alkur'ani ba a majalisa wanda za a kawo ta a kafa cibiya da za a ringa nazari mai zurfi akan harkokin Alkur'anai, akan hikimomi da hikimomi na Ubangiji da darussa da suke ciki wanda ya kamata a ce an bunƙasa. Satin da ya gabata na da gabatar da wani bill ɗin da za mu kafa wata jami'a ta medical wanda muka kira ta Kano Medical University, wanda babu irinta a Najeriya. Irin waɗannan abubuwan kullum a ciki muke. Yau ma na je oversight hukumomi wurin guda uku. Na je Presidential Air Fleet, na ja tawaga mun tafi Nigeria Intelligence, NIA, mun je mun bincika, mun ga kuɗaɗen da muka ba su ina suka tsaya. Satin da ya gabata mun je DSS. To wannan bai hana mu wancan aikin ba, ko bai hana mu nazari akan Vision 2020, 2023 to 2040, wanda shine muke fatan za mu dora Kano akai, ko shi abin yana raye ko ba raye baya raye. In muka dora muka fitar da kundi ga abin da muke so za mu yi, to duk wanda ya zo nan zai dora.
Alhamdulillah.
To muna godiya.
Zanta ta musamman da ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar ADP a jihar Kano, Alhaji
Insha Allah, kuma gwamna mai jiran gado insha Allah.
Sharaɗa. Alhaji Shaban, Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Amin ya Allah, ni ne insha Allah.
Kai ne mai rabo?
Insha Allah.
So assalamu alaikum. Allah Allah nuna mana.
Alaikum assalam.